Abu ne wannan abin da za a tura wa kai kuma kana shigo da wasa ce.
A ba wasa bane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A rana irin ta yau, kamar kullum a shekaru sama da 30 da mai girma Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya saba yin kaɓakin alkhairi na Ramadan ga 'yan uwa da abokan arziki da abokan tafiyar siyasa da ma waɗanda ba su shafi siyasa ba. A duk shekara yana wannan hidima. To a bana ma yau kamar wannan rana muke ƙaddamar da wannan rabo na Ramadan Jalsa na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A yau mun fara da ƙananan hukumomi 44, wanda kowa zai zo ya ɗebi nashi a mota ya je da shi da mutanensa a raba musu, kowa ya sa albarka. Da wanda muke cewa Allah Ubangiji ya sakawa Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya bamu wannan dama. Da ni da 'yan kwamiti ɗina a tsaye a gefe na na dama akwai mai girma sakatare na option A na jam'iyyar PDP na da, Alhaji Jamilu Ɗanbatta, akwai kuma shugaban askarawa Alhaji Balago da kuma sauransu, ga kuma 'yan local government nan cikin yadda Ubangiji kowa ya zo ya ɗebi rabansa. Kuma Allah ya saka wa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da alkhairi, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya biya musu bukatun shi na alkhairi. Wannan ba kowa yake yin wannan ba a duk jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Ko kana da mulki ko ba ka da mulki, Madugu ba shi da mulki ya riƙe wannan bai fasa ba. A sallar layya haka zai bi kowa da rago da shanu ya rarraba, kowa ya sa albarka. Allah Ubangiji ya ƙara riƙa mishi, Allah ya ƙara ci gaba da shi, Allah ya ba mu nasara a wannan nasara da muka samu ta samun gwamnatin jihar Kano. Allah Ubangiji ya taya Abba Kabir Yusuf riko, abinda Madugu yayi a baya Allah Ubangiji ya sa ya ɗora ya ninninka. Allah ya ba mu ikon kuma taimaka mishi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata da Allah madaukakin sarki.
Sun kai sha
Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka ji jawabi daga bakin ita shugabar wannan kwamiti tamu mai albarka. Abu ɗaya ne kusan tamanta. Wannan abu ba komai bane ba face na yi imani duk Najeriya babu wani mai tsari irin na jagoran mai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Gaskiya.
Duk wani mutum da aka yi tafiyar siyasa ta gidan nan da shi, ana yin tafiyar Allah ya karɓi rayuwarsa, yana cikin kaɓakin nan na
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, marayu.
Ko ya mutu, wannan yana nan a rubuce sunan ka sai an kai wa iyalinka. Ko ba ma fara sakin na kowa sai an saki na wannan marayu. Wannan shi kaɗai ya isa abin alheri wanda za a gane jagoran mu ba irin nasu ba. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Kamar yadda kowa yake gani a wannan lokacin, local government 44 ta shigo wannan gidan, kuma ana ta zuwa kowace local government za a dora mata adadin buhunan shinkafa su da adadin buhunan sakaransu wanda za a je a raba 'yan jam'iyya a sha kuma a ci abinci a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan maji daɗi, Allah ya sabunta rahama a gare shi tare da hajiya mahaifiyar jagora da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Jama'a, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske. Wasu ya gajiya?
Ai
Ba na so ba a yi
Ai dole ne.